Najib, kashi na 21, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ko da Ibtisam ta fita, zama ta yi wajen wata bishiya ta kifa kanta akan giwowinta, ba komai take ba sai takaici. Yanzu za ta yi asarar har 20 mark. Wani irin tsaki ta ja mai sauti tare da faɗin, "Na shiga uku." Shi ko Dr. Jibrin, ganin yadda ta fita da sauri, abin ya bashi mamaki. Lokaci ɗaya kuma ya ɗaga kafaɗa alama "I don't care". Ya ba su test ɗin tare da cewa 5 minutes kawai ya ba su. Nan suka fara sauri kafin time ya cika, domin yana da wani hali, idan time ɗin da ya baku ya cika, inda ya ce ku yi submitting, ya ga wani yana rubutu, to ba zai amshi nashi ba. Irin lecturer ɗin nan ne masu shegen tsanani da ka'ida, sannan ba sa wasa. Lokaci na cika ya ce "Time up", duka suka tsaya. Ko da Dr. Jibrin ya fita, a inda Ibtisam take zaune a nan ya ganta. Kai a kife wucewa ba tare da ya kula ta ba. Aisha ce ta fito tana faɗin, "Ibtisam, ya zaki fita? 20 mark fa." Ibtisam ta ce, "In ban fita ba me zan rubuta? Kar ki manta fa yau na fara attending lecture. Mai na sani da zan rubuta?" Aisha ta ce, "Ai ba za ki rasa abin da za ki rubuta ba. Wallahi na san ko 5 za ki ci, amma ki tashi ki fita, ba ki ga yadda yake miki kallon mamaki ba da ya ga kin fita ba." Ibtisam ta ce, "Ni yanzu ina son ki taimake ni ki koya min abin da aka yi baya." Aisha ta ce, "Bari in haɗa ki da wani yaron, yaro ƙuru ne, akwai brain, sai ya taimaka miki, domin ni ba kowane lecture nake shiga ba." Ibtisam ta ce, "Okay." Ta tashi. Tafiya suka yi inda suka koma class ɗin da suka yi lecture. Da yawa sun fita. Wajen wani guy Aisha ta tsaya tare da kiran sunan shi da Salis. Ya ɗago yana faɗin, "Aisha manya, ya aka yi?" Ta ce, "Lafiya wallahi, ga ƙawata yau ta fara zuwa lecture. Ka san ta yi missing abubuwa, shine take son ka taimaka mata." Salis ya dariya tare da faɗin, "Ai ku manya ne Aisha, ko ba ku shiga lecture ba za ku wuce." Aisha ce, "Wani ko ba mu shiga lecture ba, kana ganin in dai wannan Dr. Jibril ɗin zai zo, dole mutum ya yi attending ko ya ci ubansa." Dariya Salis sai tare da kallon Ibtisam ya ce, "Ya sunan ɗalibar tawa?" Murmushi Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Ibtisam." Ya ce, "Wow, sunan Larabawa, nice name. To amma na ga sanda aka ce za a yi test kin fita, kuma ban ga kin dawo kin yi ba." Ibtisam ta ce, "To me zan rubuta in na zauna?" Salis ya ce, "Ai ba kya rasa abin rubutawa ba, da baki fita ba, amma tun da ya faru yanzu dai za mu fara, sai ki dage sosai." Ta ce, "Insha Allah." Aisha ta ce, "Ni zan koma, na gaji, ga yunwa, in kun gama sai mu haɗe." Ibtisam ta ce, "Wallahi ba zan gane hanya ba fa, ko da yake ga Salis zai rako ni." Aisha ta ce, "Wa ya faɗa miki maza na shiga hostel ɗin mata?" Ibtisam ta ce, "To fa, wallahi ban sani ba, ashe ba a shiga." Aisha ta ce, "Eh, amma mata na shiga hostel ɗin maza." Ibtisam ta ce, "Kai," tare da zaro ido alamun mamaki. "Lallai duk macen da ta shiga na maza ta bani." Aisha ta katse ma Ibtisam tunani da faɗin, "Ba ni namba ɗinki, in kun gama sai ki kira ni." Ibtisam ta ce, "Okay," tare da faɗa ma Aisha namba ɗinta. Bayan Aisha ta sa namba ɗin, ta kira Ibtisam tare da faɗin, "Sai ki saving." Ibtisam ta ce, "Okay." Tafiya Aisha ta yi inda Salis ya fara koya mata abubuwa, kuma babu laifi tana ganewa, bayan da ta yi tunani ba ne irin zai bata wahala ba. Sun ɗauki wajen awa 1.5 kafin Salis ce sai gobe kuma. Ibtisam ta ce, Ibtisam tana ta mishi godiya tare da amsan namba ɗin shi ta yi saving, sannan ya ce, "Mu je in raka ki, in kin kusa zuwa sai ki kira Aisha." Tare suka fito har kusa da hostel ɗinsu, sannan ta kira Aisha ta fito suka shiga ciki. To idan muka shallaka birnin America, Najib ne cikin shiri yana far wato cikin shirinsa na faran kayan shi na fayar, daga gani fita zai yi zuwa airport. Wannan balarabiyar ce ta fito ita ma cikin shiri tare da rungumo Najib tana faɗa, "Najib, you always look handsome." Murmushi Najib ya tare da rungumo ta jikinsa, shi ma ya manna mata wani hot kiss, sannan ya ce, "Najwa, mazan da ke ƙasar ku babu wanda ya miki?" Tana manne a cikinsa ta ce, "Babu, ni kai ɗaya nake gani Najib, inda zaka aure ni da na fi kowace mace sa'a a rayuwa." Kallon ta ya cikin idonta sannan ya sakar mata murmushi. "Lallai inda na shirya aure, ko in ce inda ina da ra'ayin aure, da na aure Najwa, domin tana ɗaya daga cikin matan da nake so, musamman yadda take bashi kulawa sosai tare da gamsar da shi duk sanda suka haɗu, duk da wannan shine haɗuwarsa ta biyu." Hura mishi iska ta yi a kunne tare da faɗin, "Why are you stare at me like that?"
Murmushi tare da kissing ɗinta a baki. Sun ɗauki lokaci suna haka, tun suna tsaye har Najuwa ta yi ƙasa domin ba za ta iya riƙe ƙafafunta ba. Ganin tana son ta yi nisa alamar ta fara tafiya sa Najib sakinta ta da faɗin, "Let me go, baby." Dukan wasa ta kai mai alamar ya za ka yi min haka. Kamo shi ta yi sannan ta tashi tsaye tana ƙara gyara rigar jikinta. Idan Najib na kanta, lokaci ɗaya ya sa hannun shi akan nononta tare da janyo ta ya matse ta ta baya. Hannun shi na kan nononta yana shafa mata su. Ita kam sai faman lumshe ido take tana wani sauke numfashi kamar wanda aka sa mata banana. Najib ya ɗauki lokaci a haka shi da ita kafin ya sake ta tare da faɗin, "Let's go." Ya yi gaba abinsa. Bin shi ta yi a baya har cikin motar shi da yake zaune mazaunin direba. Ita ma buɗe gaban ta yi kusa da shi ta shiga, inda ya tada motar suka tafi airport. Kai tsaye Najib ciki ya shiga, sai dai ita Najuwa ba za a bar ta ba, cause ba pilot ba ce. Zama ta tana jira a ce passengers fara shiga. Bai fi minti 30 da zuwan su ba aka fara shiga. Shi da ma Najib ya daɗe da shiga, yana wajen tuƙi shi da wani pilot ɗin wanda Najib yake kira da Mo, sunan shi Muhammad, suna shiri sosai da Najib. Bayan an gama shiga, jirgi ya fara tafiya, inda ya tafiya sosai cikin airport ɗin kafin ya juya ya ɗaga sama. Bai tsaya ko ina ba sai ƙasar Dubai. Kai tsaye mutane suka fara fita. Najib shi da Mo suna ciki ba su fita ba. Najib ya kalli Mo ya ce, "Wai yaushe ka dawo ne daga Paris?" Mo ya ce, "Tun last week ina nan ai." Najib ya ce, "Okay, I thought kana can." Mo ya ce, "A'a, na jima da dawowa America." Mo tashi yana faɗin, "Bari ka ga, tun da na zo Dubai yau dole in je in shiga in yi yawo." Najib murmushi tare da tashi, shi ma suka fita tare, inda ya tadda Najwa na jiransa. Tana ganin sa ta nufe shi tare da yin hugging ɗin shi, lokaci ɗaya kuma ta sake shi tare da bashi peck kiss a goshi tana faɗin, "Shall we go?" Ya ce, "Yeah, of course, let go." Tana ƙoƙarin ta manne mai a jiki, ja baya tare da cewa, "No, ba na son irin haka." Dole ta haƙura ta bi shi suka fita. Haka shi kan Mo dariya ya tare da faɗin, Najib, kana abin da kake so. To idan muka sake dawowa Najeriya, a birnin Kano, Granny ce zaune tana ta faman fifita domin an ɗauke wuta, gashi ana zafi garin. Bini bini ta yi tsaki. Ummi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Lafiya mama? Tun ina kicin nake jiyo tsakinki." Granny ta ce, "Wallahi zafi nake ji. Yanzu inda takwara tana nan da bata yi min fifita ba. Kun tashi kun tura ta har wani gari karatu saboda ku ba ku da mai faɗa muku. Yanzu yadda duniya ta lalace, yaro na gabanka ya ka iya da shi, balle baya gabanka." Ummi ta ce, "Mama, insha Allahu babu abin da zai faru, ki dinga masu kyakkyawan zato." Granny ta suke baki tare da faɗin, "Aikin kenan, Allah dai ya kyauta. In da iskanci da fitsarewa babu abin da yara ke koya a jami'a. Ki duba Miskili ki ga yadda ya canza, muna faɗa yana faɗa, wani lokacin ma kamar zai buge mu yake ji. Gaba ɗaya kun canza ma yara tunani da wannan shegen boko wanda ni dai ban ga wani amfaninsa ba wallahi, sai dai illar shi da nake gani. Shi ma Kabirin da shegen iya yi ya turo iyayen shi yana cewa a barta ta je boko, Allah ya sa ta samu wani ya ƙwace mishi ita. Ni gaba ɗaya ya fara fitan min a rai tun da ya ce Ibtisam ta je jami'a ya yarda." Ummi ta ce, "Mama, ki haƙuri, kar ki manta wace ce takwararki. Ina ga kamar kin fi ni ma sanin halinta, kin ga bai kamata ki dinga damuwa ba." Granny ta ce, "Dole in damu mana, mun ba ma yara tarbiyya daidai gwargwado, amma kun tura su inda za a ɓata su. Wai ku abin da Muskil yake yi duk bai ishe ku ishara ba ko? Shi kenan ai, tun da hakan kuke ganin ya fi muku sai ku je ku yi ta yi." Ummi dai shiru ta yi don ta lura da Granny tun da Ibtisam ta bar gidan ta tafi school kullum tana neman hanyar rigima. Fita Ummi ta yi ta bar mata ɗakin. Ganin ta fita ya sa Granny sakin tsaki tana faɗin, "Aikin banza, aikin wofi, ko uban mai bokon zai musu oho. Gashi shi ma munafiki Kabirin ya sa an kai biki har wani wata 5 dan iskanci. In ginin ne bai gama ba sai a ɗaura auren, in ya gama ta tare." A birnin Zaria kuwa, wato a ABU Zaria Female Hostel, Ibtisam ne ita da Zara a ɗaki. Ibtisam tana ta faman karatu domin so take ta duk abin da ta yi missing ta ga ta iya. Idan Salis ya koya mata in ta dawo ta bita, kuma babu laifi tana saurin gane abu. Yau da ƙarfe 3 suna da lecture ɗin Dr. Jibrin. Tun da ya shigo bai ƙara zuwa ba sai yau. Don haka Ibtisam take ta karatu, don an ce mata in bai bata test ba zai iya bada assignment ko ya yi tambaya, wanda ya amsa ya bashi kyautar mark. Zara da ke faman zuba ido.
Wato zuba Indomi a tukunya. Ta ce, "Wayya, na ga gaba ɗaya kin dage ne haka?" Ibtisam ta ce, "Ba dole ba." Ƙaran wayar Ibtisam ya sa ta ɗauka domin ganin sunan Kabir. Bayan ta ɗauka ya ce, "Hello my Ibti." Ta ce, "Barka da wannan lokaci." Ya ce, "Yauwa my Ibti, ya school ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillah, sai dai karatu akwai wuya sosai." Dariya ya tare da faɗin, "Dama haka ne, sai an dage sosai." Ta ce, "Eh, haka ne, gashi ina ta fama da karatu." Ya ce, "To a dage, sannan ban da kula maza, ban san in ga ana kula kowa." Ta yi dariya tare da faɗin, "Ba na kula kowa, dama wa zan kula bayan kai?" Zara da ke kusa da kusa ta ce, "Ki dai faɗi gaskiya." Kabir ya ce, "Zara ce?" Ibtisam ta ce, "Eh, wai cewa take in dai faɗi gaskiya, bayan shi nake faɗa maka." Kabir ya murmushi tare da faɗin, "Ki ce ina gaida ta." Ibtisam ta ce, "Zan faɗa mata insha Allah." Dan shiru yayi sannan ya ce, "Next week zan shigo in ganki, na missing ɗinki sosai, gashi ba kya WhatsApp na ga pictures ɗinki." Ta ce, "Eh wallahi." Ya ce, "Zan tura miki kuɗi ki sai waya ko in tawo miki da shi?" Ibtisam ta ce, "Waya kuma? Ka manta saboda shi aka hana ni zuwa school?" Kabir ya yi dariya tare da faɗin, "Ban manta ba my Ibti, ai ko da abin da ya sa aka miki haka saboda ban turo ba ne, yanzu kuma an san da ni, kin ga komai na baki babu damuwa, Abba ba zai damu ba." Ta ce, "Ni dai gaskiya a bar maganar wayar nan." Ya ce, "Okay, zan tambayi Abba da kaina tunda ba kya so." Ta ce, "A'a, ba haka ba ne, wallahi tsoro nake ji." Ya ce, "Kar ki damu, babu abin da zai faru, kin ji my Ibti? Send me your account number." Ta ce, "Ba ni da account." Murmushi tare da faɗin, "Yar jami'a guda, matar Barista Kabir, Mrs. Kabir, a ce ba ta da account?" Ta ce, "To wa nake da shi da zai dinga bani kuɗi balle har in buɗe account?" Kabir ya ce, "Ni mana, your husband." Kawai ta ce cikin jin kunya. Yanzu ta ga gaba ɗaya tun da Kabir ya kawo kuɗin sadaki ya canza, yana fira da ita irin firar da baya mata da, duk da bai taɓa mata maganan banza ba. Yanzu abu kaɗan daga ya kira maganan shi shine, "Ki riƙe min amana, kar ki bari wani ya ƙwace min ke tunda ta zo jami'a." Kase mata tunani da faɗin, "Ya kamata ki buɗe account, in zan zo zan kawo miki wayar." Ta ce, "To." Ya ce, "Bari in barki, take care, but ina so ki kular min da kanki sosai, har ki riƙe min kanki, banda bin bad friends." Ta ce, "Insha Allah," tare da kashe wayar tana tunani. To mai Kabir yake nufi? Ko shi ma ya san irin abin da matan jami'a ke yi ne? To amma ai ba duka aka zama ɗaya ba. Lallai dole rayuwar jami'a ta ba wasu tsoro, dan zaman da ta yi da su Aisha da Hauwa ta gano irin wayewar da ke kansu. Lallai sai yasa da yawa iyaye ke tsoron tura 'ya'yansu jami'a, sai su ce gwara su yi a ɗakin su, wato gidan mijinsu. Zara ta kase Ibtisam da faɗin, "Ga Indomi ɗin." Amsa Ibtisam ta fara ci. Buɗe ƙofar aka yi, Hauwa ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Kai, wallahi na gaji." Kallon su Ibtisam ta ce, "Aisha bata dawo ba?" Zara ta ce, "Eh, bata shigo ba." Hauwa ta ce, "Amma Aisha koyar iska shine ta ce min tana nan tun ɗazu." Ha, shigowar Aisha ya sa Hauwa yin shiru tare da faɗin, "Kika ce min kina nan tun ɗazu." Aisha ta ce, "Ke, saboda ki sauri ne yasa na ce haka." Hauwa ta ce, "Me to kike nema na?" Aisha ta ce, "Ke, zan haɗa ki da wani ne, ke da wata, kin san yau ina da lecture ɗin Dr. Jibrin, sai yasa ba za ni ba." Hauwa ta ce, "Shine sai kin haɗa ni da wata, mata biyu yake ci lokaci ɗaya?" Aisha ta ce, "A'a, lesbian za ku yi ke da wacce zan haɗa ku, idan kuka yi a gabansa shi abin da yake so kenan, shi kenan sai ya biya ku, kuma da dola yake biya." Ihu Hauwa ta saki tare da faɗin, "Amma wannan ko shege, wato shi ya ga mace da mace na cin juna shine buƙatar shi. Kai, ana bura uba a duniya." Dariya Aisha ta saki ta ce, "Wallahi kuwa, ke dai bari, gashi tsoho mutuwa yau ko gobe." Hauwa ta ce, "Tsohon banza, mu dai in za a bamu kuɗin komai za mu yi, yaushe za mu tafi?" Aisha ta ce, "Yanzu mana, ita yarinyar nake jira ta zo sai ku tafi." Ibtisam gaba ɗaya mamaki suke bata, lallai duniya ta lalace, dole a ji tsoron matan jami'a. Jiba yadda suke magana babu ko kunya, kuma zunubi za su aikata, wato bayan bin maza har da lesbian suke yi. Gaba ɗaya Ibtisam sai ta ji sun fara bata tsoro. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.